Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa, kashi na 35, wanda kuma insha Allah shine ƙarshen wannan littafi. Da fatan Allah ya sakawa da marubuciya Amira Adam alheri. Amin summa amin. Allah kuma ya ƙara mata basira, kuma masu sauraro Allah Ubangiji ya bar zumunci, ya cika muku burkan ko na alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sallar magariba tana zaune a ɗakin ta ya shigo cikin galiliyar shadda, sai zuba kamshi yake. Da biyu dama ya shigo don ta ga shigar da yayi zai fita. Can gaban madubi ya je ya ƙara fesa wani turare, yana nan tsaye wayarsa ta fara ringin. Da sauri ya ɗauka ya ce, "Ina hanya, karki fushi." Ya katsewa ya fice daga ɗakin. Tun bai karasa falo ba Indo ta biyo shi cikin masifa ta ce, "Wai da wace shegiyar kake waya a gabana, kuma ina za ka?" Wani kallo ya watsa mata har cikin ransa bai ji daɗi ba. A fili ya ce, "Kar ki ƙara zaginta saboda tana bani farin ciki, kuma babu ruwanki da inda zani." Yana maganar ya fice. Indo saboda takaici kuka ta rushe da shi, ta yi kujera ta kudura a ranta sai ta zauna ta ga dawowar shi. Jamilu tun da ya fita ya rasa wajen da za shi saboda bai saba fitar dare ba, yawo ya dinga yi a mota har wajen ƙarfe 9:30 na dare sannan ya shigo gida. Indo tun tana jiransa har bacci ya awon gaba da ita. Ƙarar shigowarsa ce ta tashe ta. Yana ganin ta yi kamar bai ganta ba zai wuce, ta sha gabansa ta ce, "Dare na kake?" Fuska tsuke ya ce, "Aiki na kika yi? Malama, kaki da guda mun farin cikin da nake ciki da bakin ciki." Ya raba ta gefen ta ya wuce ɗaki. Kayansa ya cire ya yi kan gado ya kwanta. Yana nan kwance Indo ta shigo ta sai da ya ga kwanciyar ta ya miƙe ya fara waya kamar yadda Malam Isa ya gaya masa, sannan ya dawo ɗaki ya kwanta. Yana jin Indo tana ta shekar kuka, tausayinta ne ya kama shi kamar ya rarrashe ta, sai kuma ya basar kamar bai ji ta ba ya juya mata baya. Yana jin ta tun tana kuka har bacci ya gaba da ita. Juyawa ya haska fuskar ta ya ga duk ta kumbura, bargo ya janyo ya rufe su ya tofe su da addu'a, shi ma bacci ya awon gaba da shi. Tun daga ranar Jamilu ya sauya wa Indo kamar ba shi ba, a haka suka shafe wata 2 a wannan yanayin. Ga wani irin kishinsa da yake na kurkusar zuciyarta don ta gama yankewa kanta hukunci. Jamilu aure zai yi. Gefe ɗaya kuma wata irin kulawa da take son bashi amma san babu dama, ta rasa ba za ta gaya wa. Har ta yi niyyar gaya wa mahaifiyarta ta ga idan ta faɗa ma ba lallai su yarda ba, tunda sun san dama can ba san Jamilu take ba. Jamilu ya lura da halin da take ciki har ramar da ta yi ba ƙaramin damun sai ba, don wani zuwa da suka yi wajen Babu Waila har hannunka mai sanda ta dinga yi musu, don a tunaninta Indo laulayin ciki take. Indo duk ta rame ta yi zuru-zuru, ko abincin kirki ba ta ci, har ulcer ta ta tashi, ga wani irin zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta. Lokacin da ciwon ƙirji ya kama ta ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, da kansa ya haɗa mata ruwan shayi ya same ta a ɗaki. Dukunkune ta yi cikin bargo, ya ke ce bargon yayyar kota ya zaunar da ita ya dinga bata tana sha da kaɗan kaɗan har ta shanye. Magungunan da ya siyo mata ya balo mata ya ba ta sha, bayan wani lokaci ya kama ta ya kwantar ya rufa mata bargon. Zagayawa ya kwanta ya rungume ta yana jin yadda jikinta ya zafi sosai. Zazzabin jikinta sai cikin dare yake sauka, zuwa safiya jikinta ya sauƙi sosai. Washe garin ranar Asabar ce Jamilu ba shi da aiki, wuni yayi yana bawa Indo kulawa. Mamaki ne ya kama ta sosai kuma hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Haushi ɗaya ne ya kama ta idan ta tuna Jamilu na soyayya da wata. Da daddare sun fara shirin kwanciya wayar Jamilu ya fara ringin. Ɗauka ya fita daga ɗakin. Indo ta ji zuciyarta na zafi, hayewa falo ta yi ta fashe da wani irin kuka. Jamilu bai jima ba ya shigo ya same ta tana rera kuka mai tsuma zuciya. Tausayinta ne ya kama shi, ya rawa gadon ya zauna kusa da ita ya ce, "Ayusha, me ke damunki?" Wani takaici ne kuma rufe ta, wato bai san ma me ya mata ba, ta kuma rushewa da kuka.
Janyo ta yi jikinsa yana bubbuga bayanta ya fara lallashi har ta tsagaita da kukan sannan ya ce, "Me yake damun ki Ayusha? Ji yadda kika rame, ko abinci ba kya ci." Indo goge hawayenta ta yi ta ce, "Ya Jamilu, me yasa yanzu baka sona, baka kula da ni, ka tsane ni, wai har wata ta fi ni a wajenka, baka faranta min sai dai waccan da Allah dan Allah ya Jamilu, me yasa ka koma haka?" Ta karasa faɗa tana hawaye. Wani farin ciki ne ya lulluɓe Jamilu ya ce, "Na ga ba kya suna Ayusha, shi yasa na samu wata." Janye jikinta ta yi daga jikinsa ta ce, "Ka rabu da ni, to sai ka zauna da ita." Janyo ta yi jikinsa ya ce, "Ai ni da ke mutuka raba, duk wacce za ta zo ma a bayan ki take." Indo bata tanka masa ba, ta ci gaba da ruwan hawaye. Ganin yadda hankalinta ya tashi ya sa Jamilu ya warware mata duk filan ɗin da suka haɗa shi da Malam Isa. Kunya ce ta kama ta, Jamilu dinga mata dariya da wata irin murya ya ce, "Ayusha, har yanzu baki bani amsar tambaya ta ba." Wata kunyarsa ce ta kama ta, ta tura kanta cikin jikin shi tana murmushi, ɗago da fuskar ta yayi yana ɗaga mata gira. Ɗago da fuskar ta yana ɗaga mata gira sannan ya furta, "Ina ƙaunar ki Ayusha, kuma ba zan daina ƙaunar ki ba." Rintsa idanu ta yi ƙasa da murya ta ce, "I love you yaya Jamil." Waro ido waje Jamil yayi yana mamakin jin kalamanta. Ganin haka ya sa ta janyo bargo ta rufe fuskarta. Jamilu cike da farin ciki sosai, ji yake kamar wani sabon mutum. Janyo ta yi jikinsa yana ƙara zubar mata da kalaman soyayya. Nan take hira ta fara sauya salo cikin salon faranta zukatan masoya, wanda da alama wannan lokacin Jamil zai tabbata cikakken angonsa. Bayan wani lokaci Jamilu ne ya janyo bargo ya rufa Indo tare da manna mata kiss a goshi, a hankali ya ce, "Allah ya miki albarka Ayusha." Kunyarsa ta ji ta rufe fuska ta ce, "Amin ya rabbi." Tashi ya je ya haɗa musu ruwa, sai da ya wanka sannan ya dawo ya taimaka mata ya raka ta ƙofar toilet ta shiga. Zai biyo ta da sauri ta banke ƙofar, shi da ita suka sa dariya lokaci ɗaya. Da asuba Jamilu ne ya fara tashi, ya tashi Indo, ya ji jikinta da ɗumi kamar mai zazzaɓi. Da ƙyar ta tashi bayan ya idar da alwala ta shiga ta gabatar da tata alwalar, ta koma da duma ta gabatar da sallar asuba. Bayan ta idar, kafin su koma bacci sai da ta sha paracetamol sannan suka koma bacci yawan gaba da su. Da safe Jamilu ne ya haɗa musu komai na breakfast. Bakin Jamilu ya ƙi rufuwa sai wani nan yake da ido da Indo nan nan yake da ita. Ita kuwa dama ya lafiyar kora sai zuba iya shegenta take son ranta. Jamilu sabon hutu ya ɗauka a wajen aiki, sai da ya sati 2 a gida ana shan amarci sannan ya koma ba don son ran shi ba. Indo har wata 'yar ƙiba ta yi da kwanciyar hankali. Cikin 'yan kwanakin Jamilu ya ƙara mantar da ita duk wasu abubuwa da suke damunta. Haka ita ma ta rungumi mijinta, da farko ne take jin kunyarsa, musamman da ta ga wasu zafafan bakin abubuwa da yake mata. A ranta har take mamakin ashe shi ma ɗan gari ne, amma a haka idan ka gan shi za ka ɗauka da za ka sa hannunka a bakinsa ba zai tauna ba a fannin soyayya, ashe abin ba haka ba ne. Yasir da Lubuna sun ƙara haɗa kansu har iyaye sun shiga maganarsu, haka shi ma Fahad. Momi ta yi masa magana ba a ɗau lokaci ba ya samu fahima da maganar dama, kuma ko Momi ba ta yi masa magana ba yana da niyyar tunkarar ta ya sanar mata da saƙon da ke cikin zuciyarsa, don ya yi sake a baya bai ji da daɗi ba. Gaba ɗaya lokaci da aka tsayar da ranar biki akan wata 7 saboda wani kwas da Fahima za ta yi da wata 4, da wata 4 aka niyyar sawa. Wannan dalilin ya sa aka kai shi watanni 7. Bayan wata 2 Indo ce ke fama da ciwon ƙirji, komai ta ci sai zafin ƙirji da yake damunta. Tun ciwon baya damunta har ya kai ko abinci za ta ci sai ta dinga fargaba. Wannan dalilin ya sa Jamilu ya ɗauke ta zuwa asibiti saboda zarginta yake da samun tagomashin alheri. Suna zuwa gwajin farko aka tabbatar da Indo na ɗauke da ciki na sati 7. Murna wajen Jamilu bakinsa har baya rufuwa. Ita kuwa gani take kamar ba haka ba. Suna kan hanya za su wuce gidan Baba Waila ta kalle shi ta ce, "Ya Jamil, wai cikin haihuwa irin mutane nake da shi?"
Cikin haihuwa irin mutane nake da shi. Dariya ya saboda har gobe idan sakarcin ta ya motsa sai ta nuna hali. Kallonta ya ce, in tambaye ki mana. Ta ce, ina jin ka. Ya ce, mijinki irin na mutane ne ko bebin roba ne? Ta gane sararin da maganarsa ta dosa, dukan wasa ta kai masa ta ce, to gani nan dai gani nan, gani nake kamar bai da wani kwazo. Da sauri ya taka birki ya ce, mun fasa zuwa gidan Baba Waila, mu je gida na nuna miki kwazon na. Dariya ta kwashe da shi ta ce, a wallahi da wasa nake. Haka suka karasa suna hira har suka je gida. Suna zuwa Indo ta dafe Baba Waila da sauri. Jamilu ya ce, ke wai me ke damun ki ne? Baki san yanayin da yake ciki ba yanzu a shi? Cewa Baba Waila dai ta ce, a haye Allah na gode maka Jamilu, wai yau kai ne ba ka son motsin Indo duniya yayi. Mu je ciki kar ya ishe ni da kiɗififi, sai ka ce akan matarka aka fara samun ciki. Indo turo baki gaba ta yi ta ce, ni na ce miki ciki gare ni? Kiran wayar Jamila aka yana ɗauka da sallama Malam Isa ya ce, Malam Jamilu, lafiya baka shigo makaranta ba? Jamilu ya ce, wallahi madan ce ba lafiya na kai ta asibiti. Malam ya ce, ayya, Allah ya bata lafiya, amma fa da alama shawara ta ta yi aiki, to idan Allah ya raba lafiya a yi min takwara. Jamilu ya dariya ya ce, shegen kaya baka da dama, sai Allah ya kai mu gobe idan na shigo. Daga haka suka yi sallama. Wata kulawa ta musamman Indo take samu a wajen Jamilu. Babu Waila tun da ta fahimci Indo na da ciki, farin ciki ya kama ta bakinta har kunne, haka cikinta ya kai wata 8. Wanda haka ne daidai da lokacin bikin Yasir da dan an ƙara na Fahad da wata 2 saboda karatun Fahima. Da farko Jamilu ya so ana ta zuwa, amma Baba Waila ta nuna sam ba zai yiwu ba, saboda tun da aka kawo Indo bata je gida ba, sai dai iyayenta su kawo mata ziyara. Ba dan ya so ba haka ya sai musu tiket ɗin jirgi suka wuce garin Abuja. A cewarsa ba zai iya barin ta ta tafi ta kadai ba. Tafiyar ma ba su tafi ba sai ranar da za a yi kamun amarya da ango. Lokacin da suka je kallon Indo, kowa kallon Indo yake, yadda suka ga ta yi ƙiba ta yi kyau, cikin jikinta ya fito sosai. Lokacin da suka haɗu da Yasir gaisa suka yi kamar wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Haka Jamilu da su Fahad faran-faran suka gaisa suka shiga da adar biki. Kwanan su 3 suka tarkato suka dawo garin Kano bayan wasu watanni. Cikin Indo Allah ya sauƙi Indo lafiya cikin ikonsa. Ta haifo ɗanta namiji mai kama da Jamilu sak, sai dai hasken fata da ya ɗauko nata. Wani ikon Allah sai ga gefen kansa ɗauke da tambari irin na kan Indo. Murna gurin 'yan uwa da abokan arziki baya misaltuwa. Da asibiti wajen Babu Wula ka wuce da ita dan ta ce babu inda Indo za ta a gurinta za ta zauna. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa iyayen Indo ba. Ranar suna jariri ya ci sunan marigayi mahaifin Jamilu, wato Muhammad, suna kiransa da Abulkairi. An yi taro gwanin burgewa, daga cikin waɗanda suka zo suna har da mai gari da su Zulai. A lokacin Zulai 'ya'yanta 5, Saude kuma 'ya'yanta 3, biyu sun rasu. An ci an sha a taron suna, daga nan kowa ya kama gaban shi. Kafin Indo ta yi 40 aka fara bikin Fahad da Fahima. Ranar da aka ɗaura auren Fahad Indo suka yi 40, washigar ranar Indo ta wuce garin Kaduna wajen iyayenta yawan 40. Shekaru na ta tafiya, bayan shekara 5, Indo ce laɓe a cikin labule ta ga wucewar Jamilu cikin toilet. Da sauri ta fito tana dariya ƙasa-ƙasa don ta san muguntar da ta shirya masa. Mukulli ta sa ta rufe ƙofar. Jamilu na shiga ban ɗaki bayan ya cire kayansa har ya fara saba sabulu ya ji wani kuka daga sama. Ɗaga kan da zai yi sama ya hango macizai biyu a saitin kanshi. Wata uwar ƙara ya ƙwalla ya fara fuskar ƙofa don ya buɗe, amma ya kasa, ga macizai sai zaro harshe suke. Dariya Indo take har da riƙe ciki sai da ta yi mai sarta sannan ta miƙe a hankali ta buɗe ƙofar ta koma kan gado da gudu ta zauna. Da sauri ta je ya buɗe ƙofa ya fito fuskarsa da kumfa. Wannan karan Indo dariya take har da hawaye. Yana murje ido ya ce, hala ke kika ƙulla min?
Cikin dariya ta ce, "Wallahi ramawa ne da ka tuna abin da kuka min rannan kai da su Abulkai. Kalle kafa yadda ka fito namiji da kai, wai kake tsoron macizai." Girgiza kai ya juya ya ce, "Allah ya shirye ki, sarƙa haihuwa biyu amma har yanzu halin na nan." Yana shiga ya fusgo macizan robar ya watsu waje. Indo kwasar su ta yi ta tafi falo, a can da su Hanan yar shekara 1 da Abulkairi mai shekara 5 suna wasa, ta zube musu kayan wasansu. Rayuwa mai daɗi aka ci gaba da gudanarwa a gidan Indo da Jamila. Aka gidajen siyasar matar Fahad ta haifi ya mace mai sunan Mama, ana ce mata Ilham. Matar Yasir kuma namiji ta haifa, aka sa sunan Dadin Lubna, suke kiransa da Aslam. Haka suka ci gaba da rayuwa gwanin ban sha'awa. Alhamdulillah. A nan wannan marubuciya ta kawo ƙarshen littafin Indo Sarƙa. Darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon ɗauka, kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana baki ɗaya. Inda ta ƙara da cewa, ina miƙa matuƙar godiya gare ku masoya bisa yadda kuka jure bibiyar littafin nan na tsawon watanni. Babu abin da zan ce muku sai Allah ya bar ƙauna. Wattpad, WhatsApp da Facebook, ina matuƙar godiya, haɗa da YouTube. Na ji daɗi sosai yadda kuka jure. Ashe ruwan ashe ashe ko da yaushe muna tare da ku. Insha Allah ina nan tare ɗauke da wani sabon littafin, da fatan za ku kwana lafiya. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, ni ma nake ce muku da haka da haka wai mutuwar mai baki, sai kun ji mu ɗauke da sabon littafi mai suna Ƙwalilanku, domin ba zan faɗa muku sunan shi ba. Salam, kwana lafiya.